Daga cikin al'umman yankin Mahuta ne suka koka akan yanayin da suka ce fa diyyan nan da aka basu, shin wani Allah ko yayi kaɗan ne ko kuma ya abun yake? Bari mu bi sawun wannan rahoto tare da wakilin namu mu ji al'umman Mahutan me suke bayani akan wannan diyyan da aka ce an basu a yankin nasu. Ga rahoton kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ranar Talatan nan da ta gabata, wanda ita ce 20 na watan 5 shekara ta 2025, wasu daga cikin al'umman unguwar Mahuta a cikin garin Kaduna suka koka musamman game da diyyan gidajensu da aka basu a sakamakon titi da ya ratsa wannan unguwa. A cewarsu an biya su diyya, amma waɗannan kuɗaɗe da aka basu ba zai iya siyan filayen da za su gina ba, balle gidan da za su koma, wanda tuni wasu daga cikinsu sun fara ɓaɓɓalle gidajen nasu kaico. Mun garzaya wannan unguwa, wato unguwar Mahuta da ke cikin garin Kaduna, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma.
Nura.
Nurawa.
Musa. Gaskiya mu dai aiki ne ya zo kanmu, domin mu muna gidanmu da muke manage muna zama. Rana ɗaya sai muka ji an ce gwamnati za ta yi aiki. To a gaskiya mu yanzu wannan abin ya zo mana dai bamu san ya za mu yi ba gaskiya. Yanzu ma a haka ba mu da inda za mu koma. Ga ɗaki na can ana rusawa. Gaskiya tunda wannan gwamna mai adalci ne, ya kamata ya duba akan wannan halin da muke ciki. Domin Allah mun san ana tausayawa, saboda inda muke gaskiya mu bamu san ya za mu koma ba, kuma abin da aka bamu yadda haya ke tsada da sauran guri ba ma hilin da mutum zai saya ce zai gina, in ka ba kuɗin da za a siya. Saboda haka da Allah muna so a tausaya mana a halin da muke ciki a wannan ruso. Kuma lokacin da aka bamu gaskiya mana kaɗan, saboda a kwana ɗaya a ce ka tashi a guri ai yayi kaɗan. Ina za mu koma tunda ba mu samu gurin za mu koma ba? Haka dole muna neman taimako a taimaka mana.
Sunana Sakina Olajide. Gaskiya muna cikin wannan halin tun shekara 5. Tun February 2020 an zo an gwada nan wajen, za a zo yau, za a zo gobe. To ranar Friday ne an zo an sallame mu, kuma an ce an ba mu 48 hours. That's the first challenges we are having. Then secondly kuma gaskiya ba mu ji daɗi da abun da aka ba mu ba. A nan Mahuta ana sada fili 6 to 7 million naira, amma a ce wai ga fili ga gini a kai ana ba da 1 million, 1.2. It's very unfortunate. Muna roke su ne saboda mun san ba mu da ƙarfi. Muna roke su ne they should look into it. Da Allah, they should try and help us because people are not happy. Mutane gaskiya ba su ji daɗi ba. Ya kara mana lokaci da kuɗi din a dan kara mana, saboda kuɗin da aka ba mutane ma bai ma ishe a siya wani fili da shi ma, belente za a yi wani gini.
Sunana Alhaji Dr. Abubakar Sale Jadas. Da ci gaba ne sai ya zo mana ta hanyar da mu kanmu abin kuma sai jefa mu cikin tsaka mai wuya. Hanya ne da aka ɗauko ta tun daga Raba Road, ta keta unguwan Kanawa, ta kefa Abaka, ta fito ta NDA, ta zo ta ratsa wannan unguwan namu da muke, wadda ake ce mata Mahuta, ta haura har ta je ta haɗe da Rigasa, ta shiga wannan tashan nan da ake cewa tashan jirgi na Rigasa. To an fara wannan magana tun 2020, shekara 5 kenan yau. A ce gobe za a zo, a ce jibi za a zo. Aka zo har aka zo aka karɓi takardunmu, aka ce za a zo a biya mu, za a zo a biya mu. Muna nan, muna nan, wanda ya dan kai wani matsayi ma a ginin aka ce ya dakata. Muna ta jira, muna ta jira, sai 'yan kwanan nan aka ce da suka dawo sai suka ce to ai yanzu za a ci gaba da hanya, za a zo a biya mu. Sai muka yi korafi muka ce to muna fatan dai ba wannan valuation da aka yi mana da bane. Suka ce a'a, za su zo. Ile ko da gaske sai gashi nan an sake dawowa, aka bi aka yi mana valuation, aka nambarin gida, aka bi ɗaya bayan ɗaya. Muna ta murna, muna cewa ai yanzu kam insha Allah tunda abubuwa gwamnati ma ta san abubuwa sun canza, za a yi mana abin da dai ko mutum bai iya mai da asarar da ya ba gaba ɗaya zai dan samu mafakashin shi kaɗan. To amma abin takaici sai gashi nan da aka tashi biya, wani ma kuɗin da aka bashi ma flotin ma da ya ginin yake kai ba zai saya ba, balle ginin da ke kai. To amma mu harka ce ta gwamnati, idan gwamnati ta ce maka fita a gidanka za ta rusa, ba ka da abin da za ka yi. Amma kuma doka ita ke yin doka, kuma ta san abin da doka da tsarin zamantakewa ya nuna, a yi wa mutane adalci. Kamata ya yi da yadda aka ce mana ɗin nan tun a wannan lokacin da an biya mu a wannan tsarin, kila yanzu wani ma da ya bar wurin ma ya bar musu, da sai dai su zo su tarar da kango. To yanzu gashi an zo an ba mu lokaci kalilan, aka kuma ba mu kuɗin da ba zai ishe mu mu je mu samu inda za mu shiga ba. Ga damuna, Gashi yanzu barayi sun addabe mu, daga jin an ba da cek an zo, kana ɗakin kama yara suna ƙoƙarin su balle maka window su shiga, kuma kuɗin nan ba wani kuɗi ba ne. To ta yaya za a yi? To saboda haka mu a matsayinmu na masu bin doka da oda, muna roƙo ga gwamnati ta duba wannan al'amari, ko a ɗan ƙara mana wani abu in zai yiwu, ko kuma ga filaye nan da yawa, ko ba a nan ba, ko a wani wuri, a ɗan taimaka a bamu wani fili, sai mu yi amfani da ɗan wannan kuɗi da aka bamu, sai mu je mu samu mu ɗan sa abin da za mu ɗan tsuguna a kai. In ba haka ba, yanzu a haka wasu sun rasa gidaje su kenan har abada.
Yahaya Aruwa, muna ba ƙarami hali ba. Muna yanzu ba mu da gida, ba mu da gida. Kuma wanda an biya mu din, ƙarami kuɗi ne a ba mu, ba zai saya mun gida wani wuri ba. So muna roƙo muna gwamnati ya taimako mu, ka gane, taimako mu ya ba mu filin ko wani wurin za mu zo mu manage mu yi muna ba akan shi ne damuwa mu yanzu.
To ba nan firan namu ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu, za mu garzaya domin jin ta bakin waɗanda ke da ruwa da tsaki musamman akan biyan wannan diyya da kuma zargin da waɗanda aka ba diyya suke yi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu.
Allah ya kyauta, Allah ya kare. Ladan, kaga abin da ya faru da al'umman wannan gari na Mahuta, ko in ce unguwa.
In aka ce abu da ya shafi ƙasa, ba wani mai cikakken iko da ƙasa da ya wuce gwamnati.
Wannan gaskiya ne.
Eh, ko da takarda ta baka na mallaka, za ka ji ta ware adadin shekaru ne a gwamnatance. Eh, kuma ƙasa ne ta baka, ba gida ba. To amma babban abu da ya rage wa ita gwamnatin, ita ce uwa, ita ce kuma jigo ga al'umma. Ba abin da ya kamace ta da ta yi ma wa'annan mutane wannan abin, wala Allah da ba a zo ga haka ba, shine adalci da kuma kyautatawa da kuma duba yanayin halin da ake ciki yanzu.